Da ku a cikin wannan shirin namu mai suna Kasuwa Gidan Hada-Hada. To har yanzu dai muna cikin Ƙofar Ruwa da ke jihar Kano, inda za mu tattauna da shugabannin vigilant na harkar sutura. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mun ji daɗin wannan ziyartar mu da kuka yi domin mu bayyana irin ci gaban da muka samu akan kasuwancin mu da kuma wannan bijilancin da muke yi. Wanda a gaskiya a da wasu muke ɗauka aiki da taro da kwabo muke ɗaukar nauyinsu da waye da sauransu. To amma sai muke ganin yanayin ci gaban abubuwan yana da bambanci. Ala kulli halin ana samun kurakurai daban. Yanayin shigo da kaya wani lokacin ko da fita da su, sai mu ringa samun wasu saɓanin wasu abubuwa. Da wannan yanayin muka zauna mu da kanmu ƴan kasuwa da manyan mu da yara, muka yi tunanin to ai abinda ya kamata wanda yake da gida shi ya kamata ya ba gidansa tsaro. Muka ƙirƙiri wannan bijilancin a tsakanin mu, mu ƴan kasuwa. Muka bada wasu lokutan mu na cikin neman mu domin mu ƙara kare sana'ar mu da fito da ita na ɓangaren tsaro da security. Alhamdulillahi, akwai abubuwa da dama kamar guda uku wanda muke samu a mu kanmu. Na farko, a baya akwai yanayin ɓata gari waɗanda za su zo su fake da ƴan kasuwa wajen yin wasu abubuwa wanda ƙarshe za ka ga hukumomin tsaro sukan shigo, mu rasa ta ina abu ya ɓullo. Amma shigar mu wannan bijilantin sai ya zamana mun daƙile abubuwa da yawa, especially kamar duk wanda muka san mutum ne wanda yana da ƙarancin tausayi ko ƙaranci dai na gaskiya, za mu yi ƙoƙari mu dakatar da shi, mu nuna mar cewar nan kasuwa ce, kuma ita kasuwa abu ne da ake yin shi a fili, wanda idan mun ga wannan abun ya fi ƙarfin mu, mu da kanmu za mu kama shi mu kai wa hukumomin tsaro shi. Ɓangaren siyowa ko ɗauka ka siyar, wanda ita siyowa tana nufin akwai abunda za ka gan shi a cikin kasuwa, iya tunaninka kai da kake zaune a rumfarka ko a wajen sana'arka abu ne na gaskiya, amma daga baya sai ka ga akwai wata ƴar ƙumbiya-ƙumbiya a ciki, wanda duk irin wannan alhamdulillahi mun magance su. Kuma hukumomin tsaro suna bamu haɗin kai sosai, wanda ko wani abu ne ya taso, kafin a ce direct an tunkari mutum an tafi da shi ko kaza, za a zo a same mu ko mu da kanmu a bugo mana waya cewar mun san wane kaza. Eh, in mun san shi, tunda mu ƴan kasuwan nan ne, za mu ce mun san shi. In kuma ba mu san shi ba, za mu yi ƙoƙari mu binciki a ina yake. In yana cikin mu, yana cikin mu, in baya cikin mu, mu nuna musu cewar baya cikin mu. Kamar abinda ya shafi mu kanmu tsaron dukiyar mu, muna sa ido sosai, wanda mu da muke da dukiya wasu lokutan mu muke ko dare ko rana, mu muke sadaukar da lokacin mu mu zo mu jire dukiyar mu, ko da dai za mu sirka da wasu wa'inda za mu ɗauki wani abu mu ba su, zai zamana cewar kafaɗa da kafaɗa muna tare da su. Wanda duk abinda mutum zai yi maka, ya ga cewar kai mai dukiya kana kusa da shi, shi da kanshi zai fi hoɓɓasa na ƙoƙari daban-daban. Kamar maganar da na yi cewar na ci gaba akan tsaro, alhamdulillahi mun ƙara ganin ci gaba sosai, musamman akan yanayi na zanga-zanga da aka yi kwanan nan. Akwai abubuwa da dama wanda gwamnati ta turo mana cewar mu kula da ɓata gari waɗanda suka faffasa kayan jama'a. Mu kuma shuwagabannin mu suka yi shela sosai cewar kada a sayi wa'innan kaya, wanda da dama ta ɓangaren haka har izuwa yau ba mu samu wani abu na ba daidai ba akan irin wa'innan abubuwan da gwamnati, sabida dalili ko ka tunkaro kai da kanka kafin ma ka shigo kasuwar, akwai irin mutanen mu wa'inda da sun ganka za su yi maka magana daga ina kake, ina zaka, ko ka koma inda ka fito, ko kuma in ka nuna sai ka shigo za a kamo ka a kawo ka wajen mu, ka faɗa mana daga ina ka samo wannan abun, ko ya aka yi ka siyo shi a matsayin in kai ɗan kasuwa ne kuma baƙon sani a wajen mu. Wanda alhamdulillahi abubuwa da dama Allah ya taimake mu mun rufa wa junan mu komai da yake faruwa. Muna godiya da wannan zuwa da kuka yi.
A da ana wa ɗan gwangwan wani kallo, ya abin yake a yanzu?
Eh to, in kika ce ɗan gwangwan, ɗan gwangwan daban, Mu kuma kasuwar Ƙofar Ruwa
Ok, vigilant na Ƙofar Ruwa gaba ɗaya, ba na ɓarin 'yan gwangwan ba.
Yawwa. Yawwa, in kika ce ɗan gwangwan, especially wasu abin da suke ɗauka mutanen gari, wani mutum ne wanda yake ɗaukar kura ko baro yana yawo, ko gwamnati ko kamfani na masu kuɗi ma da aka ce an yi gwanjo. Wannan shine mu iyayen gidanmu da duk wanda yake ganin ɗan kasuwan ne zai je ya sa kuɗinsa a sayi wannan abu kamar kwatankwacin fawa, mai sayan tsoka daban, mai sayan ƙashi daban, mai sayan kayan ciki daban. To shi ma haka ake kasafta komai a yi kasuwancinsa. Amma a mutanen garin aka ce ɗan gwangwan, inda ba a san ke da kika shigo za ki ga a 'yan gwangwan da kika shigo, kin shigo za ki ga mu maƙera. Kuma ita kasuwan nan ba iya maƙera ba ne, muna factory abubuwa daban-daban, tamkar mu ma kamfani ne, inda akwai abubuwan da da dama a baya kamar irin kayan noma, wasu injina da sauransu, toners da za su zo a yanka musu ƙarfe su goge, wanda a baya irin wa'innan abubuwan da yawa sai an fita ƙasashen waje za a yi odar abun. Amma ci gaban da aka samu a yanzu, nan za a zo a fitar da design ɗin abun, a ɗauko shi a kwali, a zano, a zo a sarrafa wannan abun, a je a goge, a yi waye, a kai shi a maƙala shi a wannan inji ya ci gaba da aiki. Shine bambancin mu da wancan abun da ake kira na ɗan gwangwan. Shi ɗan gwangwan wani abu ne wanda mutum guntun ƙarfe ko kaza can a waje za ki samu ana kawo musu, suna da sikeli da waye, za a kawo a maƙala a buhu da waye ƙarfe. Amma mu ba wannan maganar ake ba, magana ake ta gwanjo. Wani abu ne wanda zaka je ma'aikata ko kamfani ya tashi daga aiki, ko kuma a'a an gina ma kamfanin, abin da ya zama scrap, sauran kaya da suka zama shara. Lokacin da aka gama komai za a wannan sun zama off cut, za a ware su, ba za su yi amfani a wannan wajen ba. Amma in suka shigo nan shine za a juya su su zama wani abun kuma daban.
Wane ƙoƙari kuke da shi na kawo ci gaba ga wannan ƙungiya taku a nan gaba, kamar yadda ka faɗi ci gaban da kuka bayar a baya?
Alhamdulillah. To, ai ƙoƙari insha Allahu akwai abubuwa da yawa wa'inda a taƙaitaccen lokaci wani abun ba zai yiwu ba, tunda mu dai kin ga masana'anta ce nan. A cikin wannan masana'anta tamu muka ƙirƙiri security wanda za mu baiwa kanmu da kanmu taimako na tsaro, wanda idan abu ya fi ƙarfinmu, mu da kanmu za mu yi ƙoƙarin sanarwa da hukuma kafin ita hukumar a ce sai dai ta ji labarin wai wai kaza ya faru. Mu da kanmu za mu tunkari hukuma mu gaya mata ga abin da yake faruwa a cikinmu, in ya fi ƙarfinmu kenan. In bai fi ƙarfinmu ba kuma za mu ɗunguma mu tafi gaba ɗaya gabanta. In abu na maslaha ne a yi, in kuma na hukunci ne ita za ta yi hukunci, hukuma a yi hukunci. Sannan ci gaba, akwai abubuwa da dama na ci gaba, musamman in dai yaro ya taso baya da kasala, to maganar gaskiya in har ya zo cikinmu ba zai rasa abin da zai ci ba ya sha, in yayi haƙuri har yayi wa kansa sutura ya yi wa wani ma. Wanda muna rage abubuwa ɓarnan mu da kai idan ka zo ka zama mai kasala da son abun duniya, to shine a nan ba za mu daidaita da kai ba.
Ƙarshe wane fatan alkhairi kuke da shi da kuma kira ga abokan kasuwanci da al'ummar nan da kuke shugabanta na kasuwa?
To alhamdulillahi, da yawa muna ɗan samun ƙalubale kamar yadda muka faɗa akan tsaro. Akwai abubuwa na ɓacin rai ko zuciya, ko shi kamar yadda na faɗa miki wani abu na ɗan son zuciya. Muna ɗan samun ƙalubale wajen a ƙungiyance mu akwai dokoki waɗanda shuwagabanninmu suka fiffitar, wanda a tsakaninmu na yi wa mutum warning ko dakatarwa, ko especially in abun ya ci tura a ce za a miƙa wa mahukunta shi. To da dama wasu in suna da uwa a gindin murhu, wani lokacin wasu suna nuna cewar ya kamata a yi wa nasu alfarma kaza ko waye. To irin wannan abun yana ba mu matsala. Wa'inda basa da wancan matsayin za su ringa ganin cewar dan ni ba ɗan wane ba ne ko ba ƙanin wane ba ko ba yaron wane ba ne. To ana ɗan ƙalubalantar mu a irin wannan. To amma alhamdulillahi da yawa ko da an samu wa'innan kuskuren daga baya, in mun nuna jajircewar mu ta lallai yadda aka yadda aka sa hannu ka kawo yaronka ko ɗanka, ka yadda ka sa hannu a rijista yana ƙarƙashin ka dokokin kasuwar mu, to wannan dokar za ta yi aiki akan yaro. Daga baya kuma mutum shi da kansa zai gane cewar eh, wannan doka ta yi.
Yayi kuskure. Kuma da dama akwai wanda suna yaba mana, musamman akan abubuwan da suka shafi shi kanshi security ɗin, wa'inda muke bari suke kwana komin dare. In suka faɗa mana cewar ga fa wata barazana da take faruwa, to in Allah ya yarda a duk daga inda muke, idan suka gaya mana, ko da muna gidajen mu ne, za mu yi ƙoƙari mu faɗa wa jami'an tsaro. Mu ma kuma za mu fito, za a shigo wannan wajen tare da mu. Wannan abun yana ƙarfafawa wasu gwiwa da dama, wanda wani mafi akasari akwai wanda da jarinsa da komai a cikin kasuwar, za ki ga irin jajircewar da ya ga muna yi, shi kanshi zai sadaukar da lokacinsa ya faɗi cewar a bashi lokaci ya zo ya ziyarci wannan security na dare a yi da shi da waye da sauransu, wanda mun rage matsaloli da dama na kamar ɓalle rumfuna da ake yi da waye da sauransu. Kuma ka'in da na'in hukuma tana ba mu haɗin kai, tunda komin dare, musamman especially nan Dala Zone Division da nan babban layi Anti Daba, komin dare in muka buga musu waya ga matsalar da muke faruwa, ga mu nan mun taho, za su nuna mana su zo, mu zo ga su, su ma za su shigo wannan wajen. Ta dalilin wannan ana korar ɓata gari da dama wa'inda alhamdulillahi, ka san akwai abubuwan da dai kana liƙe can, can yana ɓallewa, amma alhamdulillahi muna samun cigaba sosai akan irin wannan. Kuma muna kira ga iyayen yara ba kuma yana da damar tafiya gaba, sana'ar hannu tana da rufin asiri sosai kuma ba za ta hana ka yi karatu ba. Wannan yana ɗaya daga cikin, ba wai iya mu kasuwar mu ba, ko a cikin gari in har za ka yi ƙoƙari ka nemi inda ake sana'ar hannu ka liƙa ɗanka, to ku kanku mutane a cikin gari za su samu security. Domin meye? Wannan zaman banzan na cikin unguwa, a'a ɗana karatu yake ko kaza, zai dawo ya zauna cikin unguwa, wancan ya zo ya zauna, to a nan fa ɓata gari suke shigowa a yi wasu abubuwa marasa daɗi wanda da dama zai zo daga baya kuma ya addabi jama'a, a rasa gane ina ne. Ba komai ne yake kawo wannan ba sai mu sakacin mu na iyaye da suke cikin gari. Ko yaya ne, ba wai dole sai mu da muka shafi wannan maƙera ko masu sana'ar ƙarfe ba, a'a, ko ɗinki ne, walda, menene, duk gashi nan a cikin unguwanni ko a aza wurare ana yi. Liƙa ɗanka, in har kana ba shi kulawa, to in Allah ya yarda karatun da yake a kai ba zai daina ba, kuma ku kanku a cikin unguwa za ku samu security da yawa. Amma wannan zaman na cikin unguwa shine yake ba mu matsala. Ko magana ba sa neman kuɗin, za su shigo suna yawo, sai dare yayi su shigo daga unguwanni maƙwabtanmu, su shigo su yi abin da ba daidai ba, wanda wannan abubuwan shine yake ɗaga mana hankali. Shine dalilin da yasa mu da kanmu muka ga dukiyar mu ce, mu muka wahala muka nema, wasu daga cikin iyayenmu ne, wasu yayyenmu ne, muka ga to mu ne mafi a'ala da mu kare dukiyarmu, ba wai mu ɗauko wasu masu gadi domin su kare mana dukiya ba. Kuma ba za a taɓa yin abu na rashin hankali ba. Idan wani abu marar daɗi ya taso, za mu yi ƙoƙari mu sanar da hukuma.